Dr. Sajid, kashi na 12. Kaduna. Sallah Laila ta gabatar, sannan ta yi shirin Islamiyya. Zuwa ta yi baskata, ta jira su Zaliha, su ma suka shirya. Tare suka fito su huɗu, kowa sanye da doguwar hijab har ƙasa. Tana ta kalle-kalle ko za ta ga AY, amma bata gan shi ba. Sai da suka iso gate, tana buɗewa ta yi ido huɗu da shi, ya dawo daga sallar la'asar kenan. Kallon kallo suka tsaya yi kusan 30 second, sannan ya kau da kanshi gefe, tare da matsawa ta fita, sannan sauran suka bi bayanta. Mamakin ganinta da uniform ɗin Islamiyya ya yi, don shi bai san ta fara zuwa Islamiyya ba. Ta masa kyau sosai, don bai taɓa ganinta da irin shiga haka ba. Gashi fuskarta babu kwalliya, sai asalin kyanta ya fito. Wajen da Baba mai gadi yake zaune tare da wasu ma'aikatan ya nufa. Su kan ba su isa su fita su yi sallah a waje ba kamar yadda yake yi, sai dai idan sallar ne ya riske su a waje. Manu gadina na gidan ne ya ce, "Amma na yi mamakin canjawar yarinyar nan. Farkon dawowanta gidan nan ko kallon arziki mutum ba zai so ya mata ba." Baba mai gadi ya ce, "Ni kan ban yi mamaki ba, don dama asali ba haka take ba, zuwanta ƙasar waje ne ya maida ta haka." "Da alama Baba ka jima a gidan nan sosai," AY ya jefo masa tambaya. "Tabbas ina ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan nan tun farkon tarewarsu," AY ya ce, "Ka san dalilin da ya sa Laila ba ta tuƙa mota?" Baba ya ɗan murmusa ya ce, "Ni ko na sani." Haka ya ci gaba da bashi labarin abin da ya faru. AY cikin hikima ya dinga tambayar ma'aikatan game da rayuwar gidan. Washe gari, shigar atamfa Laila ta yi, ɗinkin ya matse ta sosai, don haka ta ɗauko after dress baƙa ta saka a kai. A tsanake ta yi breakfast ta fito, as usual a cikin mota ta same shi, tana shiga yana gama wayar da yake yi. Sallama ta masa, ya amsa tare da cewa, "Laila, gobe Asabar zan yi tafiya. So ina ga in kina da buƙatan fita sai dai wani ya kai ki ko kuma ki jira har sai na dawo." Bai jira me za ta ce ba ya tada mota. Shiru ta yi, duk ta ji ba daɗi, duk da bata cika fita ranar Asabar da safe ba, amma ta ji haushin tafiyar da zai yi, musamman da ta tuna wayarsa na jiya. Maimakon ya wuce ofis da ita, wani bakery ya nufa, ba tare da ya ce mata komai ba ya fita daga motar. Ta yi sa'a bai fita da wayarsa ba, ya saƙala ta a caji. Ta yi sauri ta ɗauko wayar, cikin sa'a ta ga ba password a kai. Da sauri ta shiga dialer ta ga last call da ya yi, da number da ya yi saving da suna Baby Aliya. Take ta ji ranta ya ɓaci, kenan da gaske aure zai yi? Ta rasa dalili, amma tun da ta ji wayar da ya yi jiya take jin haushinsa. Jiki na rawa ta danna kiran namban ta saka a kunne. Sai da ta kusa yankewa aka ɗauka. "Hello Abba, ina class." Ƙit aka kashe wayan. "Abba," ta nanata sunan tare da murmushi. Ta yi saurin maida masa wayan yadda yake. Ba a jima ba ya shigo, ya tada mota suka tafi. Sai da ya iso ma'aikatar nasu sannan ta ce, "AY, zan bi ka inda za ka je gobe." "Me yasa?" Saboda haka kawai, baka so na je ne?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ba matsala, sai ki shirya da wuri." Da murna ta fita daga motar don ta ɗauka zai yi jayayya, sai kuma ya amince lokaci guda. Lagos. Da wuri ya shirya saboda dole ne ya je ya ga patient ɗinsa da aka yi wa aiki jiya. Ya riga ya kira Ishola driver yana jiransa a waje. Da shirin barin hotel ɗin ya fito daga ɗakinsa. Saboda dama jiya a gajiye yake, shi yasa bai ƙarasa inda ya fara lodging ba. Yana rufo ɗakin wayansa ya yi ringing. Ganin Dr. Lakunle ne ya sa shi saurin ɗaukan kiran. "What? I'm coming now." Shine abin da ya faɗa kafin ya fita da gudu. Sai da ya samu patient ɗin ta zama stable sannan ya fara musu faɗa. Magana yake yi, amma idan ba kana kusa da shi ba, ba za ka gane faɗa yake yi ba. Ransa ya ɓaci sosai da abin da suka aikata. "Why is it so difficult to work with you guys? I gave specific instructions before I leave last night. Don't give the patient anything till I come. She might suffer convulsion when she wake up, but don't give her anything. Is that not what I said?" "Sorry sir, I thought," in ji Nurse Rita da ta yi wa patient ɗin allura. "You thought what? Are you questioning my abilities? That I don't know what I'm doing?
Is that it?" Gaba ɗaya suka yi shiru, ya ci gaba. "I have worked with many experts in different countries in the world, and not for once was my competence demeaned." Ajiyar zuciya yi, sannan ya ce, "I think my service is not needed anymore." Ya juya ya fita daga ofis ɗin. Ko taku 5 bai yi ba, ya ji an dafa shi. Da sauri ya juyo don ya ga waye ne. Wani baturen likita ya gani. Murmushi likitan ya masa, sannan ya ce, "I'm Dr. James Perkins." Sajid ya ɗan sake fuska ya ce, "Dr. Sajid." Ofis ɗin Dr. Perkins suka nufa. Bayan ya zauna, Dr. Perkins ya ba shi haƙuri game da abin da aka masa. Duk da Dr. Perkins ba a ɓangaren yake ba, amma bai ji daɗin abin ba kwata-kwata. Da ƙyar ya shawo kansa ya amince ya ci gaba da yi musu aiki kafin ya tafi. Field ɗin da ya ƙware a kai a gaba ɗaya ƙasar ma ba su da yawa wanda suka yi karatun. Dole dai Dr. Sajid ya haƙura ya koma. Tun da Naziha suka zo aiki yau take sa ido ɗakin da ya karɓa jiya, amma bata ji ɗuriyansa ba. Da alama ya riga ya fita ko kuma ya tafi gaba ɗaya. Ganin ta damu ne ya sa Tim duba mata record ko ya check out, amma bai yi ba. Na haka ta ji ɗan sauƙi a ranta. Duk wani ayyukan da take yi ranar tana yi ne kawai, amma tunanin Sajid ne yake zuciyarta. Tsokala kam ta sha a wajen Tim. Tun tana ce masa ya bari har ta daina. Har yanzu Sajid bai daina jin fargaba ba. Haka dai ya daure yake duba patient masu matsalolin da suka shafi fanninsa. Sai wajen ƙarfe 5 ya bar asibitin, kai tsaye masaukinsa ya nufa inda suka haɗu da Barista Idris. Sun jima suna tattaunawa kafin daga bisani barista ya tafi. Yana sallar isha ya ordering abinci aka kawo mishi. Yana ƙoƙarin buɗe takeaway ɗin wayan shi ya yi ringing. Dr. Lakunle ne ya kira shi, haƙuri ya bashi bisa abin da ya faru da safe. Bayan ya gama wayan, ya ɗan tsakuri abincin sannan ya fara ƙoƙarin cire kayan shi don shirin bacci. Kwatsam ya lura babu agogo a hannun shi. "Ya Allah," ya faɗa tare da dafe kan shi. Bayan ya tuna inda ya manta agogon, ba wai saboda tsadar agogon zai koma ya je ya ɗauko ba, sai dan Zaituna. Tabbas idan ya koma Abuja ba tare da agogon nan ba, ba za ta ji daɗi ba. Anniversary gift da ta bashi ne, gashi ita da kanta ta saka mishi cikin kayan da zai taho. Idan ya gaya mata ya manta a wani hotel room, ba za ta ji daɗi ba. Ya san halinta sarai, sai ta yi ta mita a kai. Sanye yake da denim jeans ash color, sai shirt wine color. Akwatin kayan shi ya ɗauko, wata ash jacket ya ɗaura saboda yanayin garin akwai ɗan sanyi, musamman area da zai je yanzu. Room slippers ne a ƙafar shi, don haka ya ɗauko Balenciaga sneaker, shi ma wine color ɗin ya saka. Wayarsa kawai ya ɗauka sai wallet. Ya riga ya sallami Ishola driver, don haka taxi zai hau. A hankali yake tafiya har ya fito daga hotel ɗin. Zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. Da haka ya fara karanto addu'o'i. Ji yayi kamar ya fasa zuwa ɗauko agogon. Wata zuciyar ta ce ya je, ba komai. Fitowa ya yi har bakin titi yana tsaye zai nemi taxi, ya ji an kira sunan shi. Da sauri ya waigo don ganin mai kiran nashi, sai dai kash, yana juyowa aka baɗa mishi wata powder. Sanyin ruwan da aka watsa masa ne ya sa shi farfadowa. Dishi-dishi ya fara gani zuwa abin da bai fi 40 second ba ganinsa ya koma daidai. An ɗaure shi ne akan kujera, an kuma rufe masa baki. Duk da wajen da duhu, sai ɗan hasken wata lamp da aka ajiye can gefe bai hana shi gane yanayin ɗakin ba. Da alama irin uncompleted building ɗin nan suke. Wani ƙato sanye da baƙaƙen kaya ne ya watsa masa ruwan. Sai wasu da su ma da ka gansu kaga 'yan daba suna tsaye gefe, da alama wancan shine ogansu. Ogan ya zauna a kujera suna facing juna. Ya ce cikin Pidgin, "Sunana Debo. Zan tambaye ka wasu abubuwa wanda nake so ka amsa min cikin ruwan sanyi. Idan ba haka ba zan nemo amsan ta ƙarfi." Ya cire masa igiyar da suka rufe masa baki ya ce, "Wani evidence kake shirin gabatarwa a kotu?" Sajid murmushi yayi ya ce, "Madam Bridget ce ta saka ku kawo ni nan ko?" Debo ya kwaɗa mishi mari. "Abin da na tambaye ka za ka amsa mini, ba wai ka amsa min tambaya da wata tambayar ba." Ya fito da wayar Sajid daga aljihunsa ya ce, "Ka gaya min evidence da kake da shi, sannan a ina yake?" Sajid ya riga ya lura da sauran boys ɗin da ke gefe, ya ga dukkansu biyu adda ne a hannunsu.
Debo ne kawai da bindiga a hannunsa. Ƙoƙarin saita plan ɗinsa yake yi, ya ji Debo ya take masa ƙafa. Ba ƙaramin zafi ya ji ba, amma ya daure ya rintsa ido. "Ka amsa min tambayata ko kuma ka san wane ne Debo." Ya daka masa tsawa. Sajid ya ce, "Evidence ɗin yana wayata." Sai a sannan Debo ya ɗaga ƙafarsa daga kan ƙafar Sajid. Ya ce, "Meye password ɗin wayarka?" Sajid ya ce, "Akwai fingerprint, dole sai na sa hannuna kafin ta buɗe." Debo ya ce, "Ƙarya kake, password ne." "SZ45UMA," Sajid ya faɗa mishi. Yana sakawa, maimakon ya buɗe gaba ɗaya sai ya nuna masa wajen thumbprint kuma. Debo ya kira ɗaya daga cikin boys ɗin, ya ce ya kunce wa Sajid hannu ɗaya saboda ya sa yatsarsa wayar ta buɗe. Skiwi ya zo bayan Sajid ya fara kunce masa hannu. Zaman shi a Japan da Korea ba a banza ba. Karate da judo classes da ya attending duk ya fita da certificate mai kyau. Wani naushi ya kai wa Skiwi sai da ya haɗe da bango. Nan fa faɗa ta kaure tsakaninsu. Sajid ya kada ɗaya guy ɗin ƙasa, yana juyowa kan Debo, ji kake tash, Debo ya harbe shi da bindiga. Sajid ya dafa kafaɗarsa ya yi baya ya faɗi a wajen. Debo ya yi saurin ɗaukan wayarsa ya kira wata namba ya fara magana. "Hello Oga Joseph, akwai matsala fa, na harbe shi." Bai ƙarasa ba, Sajid ya buga mishi kujerar katako da aka ɗaure shi a jiki ɗazu. Debo ya faɗi sumamme. Da sauri Sajid ya fito daga ɗakin, ya sa hannu ya danne kafaɗarsa wajen da bullet ɗin ya shige shi. Duk da dare ya fara yi sosai, gashi jikinsa ba ƙwari, haka ya daure ya fito daga gidan. Yana tafiya bai san inda zai je ba, don gani yake yi wajen jeji ne. Addu'a kawai yake karantowa har ya samu da taimakon Allah ya iso bakin titi. Hannu ya sa ya tsare wata taxi da ta zo wucewa, yana shiga ya tambayi mai taxi ɗin wani hotel ne mafi kusa da nan. Mai taxi ya ce, "Obalende Hotel." Jin sunan ya yi kama da sunan hotel ɗin da zai je, ya ce ya kai shi da sauri. Tunanin shi ya samu ya kai hotel ɗin don ya cire bullet ɗin sannan ya samu ya treating kan shi. Ba zai iya zuwa asibiti ba, idan aka ga harbin bindiga dole su sako police a ciki. Har lokacin yana danne da wajen, suna isowa ya tuna ashe fa ba shi da kuɗi, yana tunanin tunda sun cire masa wayan, ƙila wallet nashi ma sun cire. Ya daure ya sa hannun shi cikin aljihu da ƙyar ko zai samu wallet ɗin. Ai kuwa ya ji ta ciki. Da ƙyar ya zaro wallet ɗin, ya miƙa masa wallet ɗin ya ce, "Keep the change." Bayan ya tabbatar babu wani ID nasa a ciki, hanyar shiga gate ɗin hotel ɗin ya nufa, amma kuma wani jiri-jiri yake ji. Har yanzu hannunsa na dafe da wajen da aka halbe shi. Tsayawa ya yi saboda gani yake yi yana ƙara takawa faɗuwa zai yi. "Are you okay, sir?" Wata murya ta doki kunnen shi. Da ƙyar ya iya ɗaga ido ya kalle ta. Duk da akwai ɗan duhu kaɗan, amma hasken wuta da ke jikin bangon hotel ɗin yana haska su. Kallo ɗaya ya mata ya san ma'aikaciyar hotel ɗin ce, saboda ya tuna kalar uniform ɗinsu. Kamar da wasa, Naziha ta hango shi ya fito daga cikin taxi. Da farko ta ƙaryata idonta, sai da ta matso kusa ta tabbatar cewa shi ne. Matsowa ta yi kusa da shi, ganin yadda yake dafe da kafaɗarsa ta wajen gefen ƙirjinsa. Sai da ta duba da kyau ta ga jini ya fara ratso jaket ɗinsa. Cikin kiɗima ta matso daf da shi tana faɗin, "Sir, you are bleeding, you have to go to hospital." Tana shirin juyawa ta buɗe gate ɗin ko za a zo a taimaka masa, ta ji ya riƙe hannunta. "Help me please, take me somewhere safe. I'll pay you any amount you want." Gaba ɗaya ta tsaya a wajen, ta kasa yin komai. Cikin 10 second zuciyarta ya raya mata abin da ya kamata. Jikinta har rawa yake yi, ta yi saurin fitowa da wayarta ta kira Tim. Yana ɗauka ta ce ya fito waje ya same ta yanzu yanzu. Sajid ya dafa ta saboda jiri da yake ɗibarsa. Ganin haka ta ce su je wajen wani dakali ya zauna. Haka ta tallafa masa suka ɗan yi tafiya kaɗan sannan ta zaunar da shi. Gaba ɗaya a tsorace take, sai sannu take masa. Jin yadda Naziha ta yi masa magana cikin fargaba ya sa Timothy ya yi saurin fitowa. Don dama faɗa suka yi, ya ce ba zai raka ta siyan maganinta ba, shi ya sa ta fita ita kaɗai. Yana fitowa ya duba bai gansu ba, ya fara kiranta. Jin wajen da phone ɗin ke ringing ya nufi wajen. "Fumi, kílódé?" Cikin kuka ta ce, "Please help him, Timothy, we need to save him." Tim bai ma gane wanda take tare da shi ba, sai da ya ga jinin da yake rigarsa.
Ƙoƙarin komawa cikin hotel ɗin yake don ya samu ya karɓa key ɗin mota a wajen Daddy. Naziha ta daka masa tsawa ta ce ya tare musu taxi. Cikin ikon Allah kuwa sai ga wata taxi ta sauke wasu 'yan mata a bakin hotel ɗin. Tim ya yi saurin tare shi tare da Naziha, suka kama shi suka saka shi cikin taxi ɗin. Asibiti Tim ya ce su je, Naziha ta ce gida za su je, ya fi kusa. Fumi, gida kuma? He's bleeding. Naziha ta ce eh. Har suka isa gida, Naziha addu'a take yi tana hawaye, shi kuwa Tim tsoron mai zai biyo baya yake yi, don bai ma gane mutumin da Fumi ta ce su kai gida ba. Suna isa gida, tare suka fito da shi. Tim ne ya buɗe ƙofa don Mama da Ronke sun yi tafiya safiyar ranar. Ɗakin Tim suka shiga da shi, suka taimaka masa ya kwanta. Sajid murya na rawa ya ce su kawo masa wuƙa. Da sauri Naziha ta nufi ɗakin su Daddy ta ɗauko first aid kit ɗinsu. Kafin ta zo, Tim ya sa scissors ya farke rigan daidai wajen bullet ɗin. Tana zuwa ta buɗe kit ɗin, Tim ya fara dube-dube. Idonsa ya hango forceps ciki, ya ɗauko, hannunsa na rawa. Sajid ya kama hannun da ke rawa. Tim ya taimaka masa daidai wajen suka fitar da bullet ɗin. Ya sa ta rufe ido tana kuka. Har suka fitar da bullet ɗin bata iya buɗe ido ba. Musamman da ta ji Sajid yana nishin wahala. Suka cire mishi shirt da jacket nashi saboda jini da ya ɓata su. Kuma dama Tim ya farke. Sai da aka gama komai ta tashi ta fara gyara wajen saboda jini ya ɗan ɓata wajen. Bayan sun gama komai tukunna Tim ya gane mutumin. Tabbas shine mutumin da ya lodging a hotel ɗin su jiya. Tana zuba masa ruwa yana wanke hannu ya ce, "Fumilayo, we are in trouble oh. Me za mu faɗa wa Daddy?" Fumi da har yanzu jikinta bai dawo daidai ba ta ce, "Daddy will understand." Suna fitowa daga bathroom ɗin wayar Tim ya yi ƙara. Ya duba ya ga sunan Daddy, gaba ɗaya ya rasa me zai yi. Can ya ɗauka, "Ina kuka je dukkanku? Kun fita ba tare da kun faɗa min inda za ku je ba." Daddy ya faɗa cikin masifa. Tim cikin tsoro ya ce, "Daddy, dama Fumi ne ta fara ciwon cikinta, shine na rako ta gida." "It's alright. Ina ta sha magani?" "Yes, Daddy." "Ok, gani nan dawowa ni ma." Yana katse wayar ya duba Fumi da ta yi cirko-cirko a tsakiyar ɗakin. Ajiyar zuciya ya yi yana tunani kala-kala a zuciyarsa. Ta kai duba zuwa ga Sajid wanda tuni baccin wahala ya ɗauke shi. Ta zuba mishi ido don tabbatar da shi ɗin ne dai Dr. Sajid Usman Abdallah. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.